Yadda al'ummar jihar Kano suka wayi gari da abin al'ajabi a yau, wanda za a iya cewa kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ko kuma ta amince da hukuncin da kotun tribunal ta tun a farko. Yau dai za a iya cewa jihar Kano tuni dai murna ta koma ciki ɓangaren jam'iyyar NNPP, inda kuma wasu ke ci gaba da tur da Allah wadai da wannan hukunci, da ganin cewa wannan tamkar zalunci ne ko kuma ƙwace. Wasu ma na ganin cewa sun daina zaɓe daga wannan lokaci, domin kuwa suna ikirarin cewa dimokuraɗiyya ta daina aiki a Najeriya. Ana nuni da cewa dole jam'iyyar APC ce za ta ci gaba da mulki, domin kuwa yanzu haka matuƙar dai ba jam'iyyar APC kake ba, da ka ci zaɓe ƙwacewa za su yi. Wannan su ne kalaman da wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar NNPP ke yi bayan kammala wannan shari'a da ta tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi nasara, inda kotun za a iya cewa ta amince da hukuncin da Tribunal Court ta yi na soke ƙuri'u sama da 165,000 da aka soke ma Abba Gida Gida. A wannan kotun ma dai haka abin ya sake tabbata. Shin koya kuka ji da wannan hukunci da kuma yadda kuke ganin dacewa ko kuma rashin dacewar wannan hukunci da kotun ta Tribunal Court ta yi kuma kotun appeal ta tabbatar?